To saboda haka duk abin da za a danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai cewa a ce ƙarya ne, to ba wanda ya sanar. A lokacin da kafiran Makka suka taru suna neman yadda za su go su maganin shi, suka ce to mu haɗu kawai bakin mai zama ɗaya sai mu ce makarici. Kaga abin da wani dubin mu gira ce mu bar wannan magana. Za ma mu kunya ta kanmu a Makka ne muka fara ce mishi makarici, don kowa ya san Muhammadu da ya tashi a ƙasa a duniya da mutum ne mai gaskiya. Su suka sa mishi Aminu, ba Allah ya sa mishi Aminu ba. Su suka sa mishi, sannan Allah ya kira shi da Aminu. To saboda gaskiyarsa sallallahu alaihi wasallam haka ya tashi haka kuma yake. Har mutane duk irin wannan ɗabi'u na manzo Allah masu kyau, bayan Allah har yanzu nan da muke magana Allah ya cika duniya da wani da kai da baka yi mu'amala da shi ba sai yadda yake ba, sai kai mu'amala da shi kallon da kake masa ba haka ba. Haka har yau wani kai mu'amala da shi yana nan da gaskiyarsa da alƙawarinsa, in abu ba zai ba zai gama. Allah bai taɓa Hausa ake karin magana, kuma gaskiya suke faɗi, wai ba a rasa da Allah. Hadis ba karin magana Hausa ne, ba a rasa da Allah, to ba ku a rasa shi har yau akwai su. Saboda haka malam sai ya ɗauki fasalin ya ce rabbi, ma'ana yana mai da magana ga masu halatta ruwan ƙananan laifuka ga annaba. Shi abin da malam ke cewa, in aka sake ka ka tafi ga ƙananan laifuka, wato su ne za su zama manyan laifuka. Domin hadisi mazala da yake cewa la saga'ira ba al-israr wa la kaba'ira ba al-istighfar. In dai mutum na ƙananan laifuffuka kullum bai bari ba, to kada ya kira su ƙananan laifuffuka. Kada ka ce kana manyan laifuffuka ne, don akwai raini tsakanin ka da Ubangiji. Kullum mai gidanka ya aike ka kai masa shirme, ya aike ka kai masa shirme, ya aike shi. Ai idan Allah ya sa ba mai fushi ba ne, a ƙalla zai ce wani ne ba da a ce shi a yi ba, a nemo wani a sa shi. Ko ka haɗu mai mafaɗaci kuwa sai tana farko da tashi tun jiya da kuma gaskiyar sa in ka samu mai fushi kenan. In ka samu mara fushi ba zai ce to bari a cirewa da a gefe na. To ya kullum za ka riƙa saɓon Allah kuma kana cewa ai saga'ir ne? Ai wannan ba saga'ir ba. To in kuma za ka saɓi Allah ko min girman sa, muddin ba shirka ba ne, ka zo ka tuba, in ji manzo Allah. La kaba'ir ba al istighfar. Sannan in ka yi laifin ka tuba ma Allah, wannan ba babban laifi ba ne ko min girman sa. Ai ba wani laifin da ya fi ƙarfin gafarar Allah a wajensa. An ce Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza a wajen yaƙi, wato da ya kashe shi, bayan ya kashe Sayyidina Hamza sai ya zo musulunta. Sai ya zama na ka san abin ka da jini da soyayya. Ba za na san in ya gan shi irin da shaida da aka manzo Allah na murmushi, na sakin fuska, na raha da sahabbai, na bishara, na mai duk irin abubuwan da, amma da ya ga Wahashi sai fuskarsa ya canza. Zai yi ƙoƙari ƙwarai irin nasu sallallahu alaihi wasallam, amma in ya ga Wahashi sai wani sai fuskarsa ya canza. Ba wai zai yi magana da Wahashi ba ne, ba wai zai yi amsa sallama Wahashi ba ne, ba zai ba Wahashi hadisi ba, ba. Amma dai an san kan Wahashi ya zo ba haka fuskarsa take ba. To kaga amma tun da Allah ya yi shi, Allah ya yi shi, wato wani abu ne da ya so ya haɗa kan duniya da shi, wannan bai sa manzo Allah ya ƙi shi ko ya kore shi ba. Wannan zuciyar ce ba ta ɗauka. Shi kuma shi da imani ya sha ƙarfinsa har da ganin haka, wannan bai sa ya ce ba zai bar addinin musulunci ba. Da Allah ya so ya masa wani arziki bayan wannan, kasan shi abin Allah. Da Allah ya so ya masa arziki bayan wannan, sai ya zama da shi ya kashe Musailamatul Kazzab. Shi wannan Wahashi din sai ya ce qataltu khairan nasi fil jahiliyya wa qataltu sharran nasi fil islam.
Allahu akbar.
Ya kashe babban mutum jagora a addinin musulunci lokacin yana jahili, shi ne Sayyidina Hamza. Yanzu kuma da ya musulunta ya kashe babban mutum na kafirai, shi ne mai cewa shi annabin Allah ne, shi ne Musailama. Shi da kashe yake ma kansa wannan kira. Ya ce na qataltu khairan nasi fil jahiliyya, ban sani ba. Ya ce qataltu sharran nasi fil islam. Da na zo musulunci kuma sai dai sa'a da kashe wanda ya fi kowa, ya fi wa addinin musulunci ɓanna fiye da kowa, shi ne Musailama. To saboda haka shi abin da malam yake faɗa a nan, kar ka danganta annabawan Allah da ƙananan sabo. A tsaya a yi ta tattaunawa, a je a dawo da fahimtar ka da fahimta na akan manzo Allah ya yi manzo ya rage sallah, manzo Allah ya yi kaza, a ji nan a ta dawowa. Mutum amma danganta sabo ga annabin Allah, manzo Allah bai faɗi wannan ba. To ya kawo ayoyi da hadisi guda ɗaya a cikin guda 19. To sai ka ce duk wannan kuma ayoyin tsakanin da Allah a zahiri suna nuna laifi ne. Kaga ai malam sai ya ce malaman da suka ce laifi da sauran ma'anar ayoyin na zahiri. Ai abin da ya faɗa kenan. To ma'ana karatun ya wuce.